Ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Matar so, matar so.
Kwarai kuwa. Duk da ban daɗe da farfaɗowa daga doguwar jinya da na shiga akan soyayya ba. A yanzu haka ina cikin wani yanayi sakamakon na kamu da soyayya kyawawa.
Matar so ce.
Ina so ki taimaka ki so ni. Ki ga nake rayuwa da ni a matsayin masoyinki.
Amma ko na amince da soyayyarka, kana tunanin abu ne mai yiwuwa?
To me yasa?
Kowace mace za ta so a ce ta same ka a matsayin mijinta. Amma gaskiya ina fargaban faɗawa soyayyarka. Saboda ni da kai abubuwa ne mabambanta. Ta ɓangaren asalinmu da kuma wadatanmu. Ni 'yar aiki ne maƙasƙanciya. Ban cancanci zama matarka ba.
Matar so ake yin aure.
A zai yi Hauwa, sai dai in ke ce ba ki so.
Idan na ce ba na son ka na maka ƙarya, kuma in ne ƙarya na tabbatar Allah zai hukunta ni. Amma ba na ganin wannan abu mai yiwuwa ne. Kada mu yaudari kanmu. Umar, kuma mu bar wannan magana.
Ke asali kika duba, ni kuma rayuwa na duba.
Matar so nutsuwar ki muke duba. Kada ki bi
Ke kuɗi kika duba, ni kuma tarbiyya na duba. Ke duniya kika duba, ni kuma lahira na duba. Dan Allah ina mai roƙonki, ki taimaka ki amshi gogon barana. Hauwa.
Ai daman na san za a rana wani sace zanin ma. Daman na san banza ba ta kai zomo kasuwa. Ai tun da aka iya ɗaga hannunka kamare ni, na san cewa da walakin gora a miya. Kai yanzu lalacewar ta har ta kai lalacewar rasa wacce za ka yi suna da ita sai 'yar aiki? 'Yar aiki wulaƙantacciya, 'yar talakawa, kaskantacciya. Amma dai an yi asara, ka faɗo wallahi. Sannan kuma ka sani, wallahi ba za mu bari ka aure shi.
Saboda ke zaki zo na min da ita? Na ce ke zaki zo na min da ita? To sai ki ana na auren ta in ke zaki zo na da ita.
Wallahi tallahi to ba za ka aure ta ba. Ya kuma kaska ra'u mai jini. Wato dama wannan shine shirin ki. Ki shigo gidan masu kuɗi, ki sace zuciyar ɗan masu kuɗi ki aure shi dan a dandali arziki.
Ke!
Dakata mu. Ba kai nake ba. To wallahi, wallahi kin yi kuskure. Kin yi kuskure shigowa gidan nan sai kin ɗanɗana kudarka a cikin gidan nan a yau ba wai sai gobe ba.
Matar so, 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 matar so. Duk sharin kashi an baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki.
Matar so ɗabi'un tana da kirki, kowa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so.
Wallahi tallahi yau ɗin nan sai kin bar gidan nan. Wallahi sai kin bar gidan nan. Ga tsin makaran, wallahi sai kin bar gidan ki zo har cikin gida. Ga tsin makaran ki nan aje can a kare ki koma nan kwarɓaɓɓen gidan naku aje a ci gaba da cin tuwo. Ni zaki wa iskanci?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi ta kare a kan.
Na shiga uku, dan Allah ki haƙuri.
Iye, au baki tabba kenan. Kina nan kina naci.
Da Allah da Annabi ki haƙuri. Wallahi ba laifi na ba ne, shi ya kawo min maganar soyayya tun farko.
Haƙuri ubanki ne shi da lokacin da ya ce yana son ki ba za ki iya ce mishi ba kya son shi ba? Bakar munafuka?
Na faɗa mishi, na gaya mishi soyayya ni da shi ba abu ba ne mai yiwuwa. Duba da yanayin da ganin shi da kanshi Allah ya raba tsakaninmu. Ya bambanta mu amma bai ji ba.
To wallahi tallahi yau sai kin tattara kayanki sai kin bar gidan nan. Ɗauki kayanki maza waje road. Tun da dai gidan ba da kuɗin gyatuminki aka haɗa aka siya ba, wallahi sai kin bar gidan nan. A kama hanya.
Shikenan burin ki ya cika. Dadi ya yi raba ni da wannan budurwa ta Hauwa. Shikenan hankalinki ya kwanta.
To, ya Umar, in banda abanka kamar kai da ka fito daga gidan nan gida na alfarma. Ka je ka dinga soya da 'yar aiki? Kana ɗan Alhaji Abba? Wannan abun kunya ne wallahi.
Ok, wannan shine dalilin ki da yasa kika je kika zuga shi kenan saboda ya raba ni da ita. To ki sani duk abin da Allah ya yi ya faru sai ya faru, ke baki isa ki hana kaddarar Ubangiji ba. Kuma insha Allah sai na
Ni duk na zaƙu gabaki ɗaya in ji wannan maganganun da nake da ke so ki sanar da ni. Sannan daga baya ni ma sai in faɗa miki wata daddaɗan albishir da za ta saka ki farin ciki.
A'a yaya, kai ne zaka fara faɗan naka. In na fara jin naka sai in faɗa maka nawa.
Ya za mu yi magana tun kafin in dawo? Kina ta kira na, kina ta kira na, za mu yi magana, za mu yi magana. Yanzu kuma ga ni a gabanki kina zaune. Ki faɗa min naki, ni kuma idan kika gama faɗa min nawa sai in faɗa miki nawa. Kar ki min zilliya.
Ko mun kankanta a biyaya ya kamata a yi shi akan lokacinsa. Idan ya wuce ƙarayi ake kiran shi, to yanzu lokacin yin magana ka ne. Idan an gama, ni tawa sai ta zo a ƙarayi.
Ummi kenan. Ke da ma idan kika sa a baranki kina so, to wannan abun ko da mummuna ne ko ƙarya ne sai kin mai kwalliyan da zai dawo kowa ya ji yana so.
Haka ne.
To, yanzu dai abin da za a yi. Me kike tunanin albishir da zan miki? In baki sani ba ki ce na baka gari.
To yaya, na baka.
To wani garin?
Kaduna.
Kaduna garin gwamna. Na karɓa. Ba damuwa. Abin da yake faruwa shine na sama miki anti. Ina nufin matar da na haɗu da ita kuma nake so na aure ta yanzu. Lafiya kuwa?
Kawai dai yaya albishir ɗin naka ne na ji ya firgita ni da yawa. Ban taɓa tsammanin abin da zaka faɗa min kenan ba.
Ai dama na sani. Na sani cewa na faɗa miki wannan maganar sai ta saka ki farin ciki, kila ma ki kasa magana.
Haka ne.
So, yanzu over to you. Me yake so ki faɗa min?
Yaya kawai abin na wannan. Saboda a yanzu kawai kamar ba shi da wani amfani.
Ina zaman zama na fa a Kaduna fa kika kira ni fa. Kiran safa daban, na rana daban, na dare daban akan zaki gaya magana kuma yanzu ki zo ki ce wai a barta?
Zan faɗa maka, amma ba yanzu ba.
A'a. Ki ɗauka mana ba daidai ba ne ai kina kallo ana kiran ki ba ki ɗauka ba. Sai ka ce mara gaskiya?
Hello Ruki. A'a, kar ki shigo, ki bari yanzu zan fito. Kar ki ƙara sauri, ki bari ni ma yanzu zan fito, ina zuwa.
Wace ce?
Yaya ƙawata ce. Za mu je anguwa ne, shine ta biyo mu.
Shikenan yanzu dai wannan zancen kenan dai mu ƙara saka lokaci. In na ce ki gayan a waya ki ce a'a sai mun haɗu. Yanzu in mun haɗu an jima kuma za ki kira ni ki ce yaya tashi ki tafi.
Ya Aisha, akan wane dalili zaki ce ba kya son ta?
Umma ni ko dama can bata mun ba.
Shine dalilin da yasa kika je kika faɗa mahaifinki irin waɗannan maganganun?
Ni na tsane ta ne kawai.
To in ke kin tsane ta, sai me? Mu muna son ta.
Umma ni kowa ma ya so ta mana, amma dai a cikin gidan nan a'a.
Iye?
Ku kun kasa gane abin da nake hangowa da ke da yaya Umar.
To koma dai menene barin gaya miki? Babu ruwanki ba abin da ya shafe ki. Ke zaki zauna da ita? Ko kuma ke zaki aure ta? Hmm?
A'a Umma ba fa zai yiwu ba fa.
Oke ba zai yiwu ba ko? Har ke kike gaya min ba zai yiwu ba? Aisha ki shiga hankalinki. Ki san da wa kike magana. Ki san cewa mahaifiyarki ce kike magana da ita ba wai ƙawarki ba ko kuma yadda kika haifa ba. Saboda kin rena ni, kin zama shashasha kin mai da kowa ma shashasha cikin gidan nan. Ki rinka sanin irin kalaman da za su rinka fitowa daga bakinki kina gaya min. Idan ba haka ba kuwa wallahi sai na saba miki ne maganin ki. Shashasha wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Na mare ki ko za ki rama ne? Rama gashi ga fuskar ta rama. Ki rama din.
Shikenan daman na yadda tabbas asiri ta muku amma ko da asirin ta ya kama ku ne ba zai taba kama ni ba.
Ke dakata. Ina so in gaya miki. Idan kika sake kika sake zuwa kika gaya mahaifinki wani abin da ba shi ne ba ko ba daidai ba, wallahi sai na saba miki a ciki. Da ni kike zance. Sha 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 kawai.
Buƙatar ki ta biya, ya hankalinki ya kwanta. Kin shigo cikin family kin haddasa husuma ko tun da nake a rayuwata ya Umar ko Hajiya babu wanda ya taba min harara. Harara sai gashi dukansu sun daga hannu sun mare ni a dalilin ki. Munafuka makira algunguma. To wallahi in dai ni ce ki san cewa kin yi da yar halak. Mu zuba mu gani shege ka fasa.
Aisha, kar ki burodin duniya. Aisha, budurwar wawa duniya. Ba kwaɓa, ba harara, ba gata ne ba.
Hawa ƙawata, zan zo miki da matsala ta kuma ki zo kina min dariya.
Ta yi zai jaji da kan mutum mai arziki.
A'a, to da mutum ya banza ce.
Wa ya sani dai.
Amma kin san ma dalilin saka hijabin nan na ba saja ne fa. Saboda kwana biyu na ga Umma ta saka ni a gaba, ni ma take ta samun takunkumin hana fita.
Yanzu dai me ce matsala?
Ina tunanin hanyar da zan bi in ga na raba su da wannan matsiyaciyar yarinya. Ke ko ta wani hali ne zan yi ƙoƙari in ga cewa na raba su.
Me yasa ba kya son wannan yarinya?
Saboda bata dace da shi ba. Ba za a ce gida kamar gidanmu tamfatsetsen gida, gidan alfarma, sannan kuma babban ɗan alhaji shi ne zai auri 'yar aiki? 'Yar aiki fa.
Me yasa ba kya son ta?
Ai wannan abun kunya ne, sai dai family ma in suka je su yi ta gulmace gulmace.
Gaskiya kam abun kunya ne wannan.
Yau ƙawata, kowa ya fahimce ni, shi da Umma ne kawai suka kasa fahimta ta.
Ai ban ba su taɓa fahimtar ki ba. Irin waɗannan mutanen wanda abin duniya bai dame su ba, kin san su dai da kafiya kamar mutanen farko.
Ƙawata, yanzu me abin yi?
Kamar yaya kenan?
Ni ba so nake in raba su ko ta halin ƙaƙa.
Amma idan kika min haka, ba ki min adalci ba. Ki duba ki ga yadda ruwa ya tsaki domin ya magance miki naki matsala. Sannan ki saka yin abin da zai sa shi a damuwa? Lallai.
Assalamu alaikum. Dadi, ina gida. Shi kenan daɗi, insha Allah. To ga nan yanzu nan zan je insha Allah. Ha, ma kallon na ya man daɗi. Tashi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah. Aisha.
Ya Umar, ka dawo?
Allah, ina mama?
Tana ciki.
Okay.
Ya na ganka da jaka kuma?
Wallahi sako ne na kuɗi na an so wa daɗi.
Okay.
Ba za in shiga cikin in je in yi sallah.
To shikenan.
Aisha, kiga lokacin sallah idan da kika zauna kina ta chatting din banza da ki tashi je ki sallah da Allah.
To, za a yi. Je ka.
In ki ba umarni. Amma wa? To da Allah in kin shiga ki wasu ma ki gyara mun ɗaki na. Kin ji? Ke ni ki ba umarni ko? Ya muke ki.
Riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba, ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa. Matar so, matar so.
Matar so, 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 matar so. Duk sharan kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so. Oh.
Da Allah ni gafara ki bani wurin. Na shige su. Allah ya sa da yarinyar nan ka ta gana da kuɗin nan.
Hajiya. Hajiya.
Na'am.
Ina Umar?
Lafiya?
Ina mana.
Kuɗi wani iri?
Na aike shi ya karɓo min kuɗi. Na zo na irga kuɗi, babu dala 10,000 a cikin kuɗi.
Dala 10,000, Alhaji?
Ina Umar, Hajiya?
Ba ma 10,000 ba, dala 10,000? To, ko dai da ya je wajen karɓo kuɗin nan ne ba su ba shi kuɗin daidai ba ya ɗauko, ka san shi da wawanci shi ma Umaru.
Wanda ya je karɓar min kuɗin kamfanin tun kafin a haife shi nake jin ba su taɓa yi min haka ba, kuma ba za su fara a yau ba. Sai da suka yi min waya suka ce ga kuɗi na intact.
Dala 10,000.
Ɗaukan min wannan kuɗin a kai.
Na san wacce ta saci kuɗin.
Wace ce?
Ke Aisha, kar ki je ki shaidar zir.
Umma, da ido na fa ta fito daga ɗakin ya Umar ne kai ta ɗakin sa.
Ban da shaidar zir, Aisha. Ki faɗa abin da kika sani.
Wani yasa ke takura yarinya akan za ta faɗi wanda ta sata mun kuɗi a cikin gidan nan?
Alhaji, a cikin gidan nan wa zai ɗauki kuɗi har dala?
Wai kina da interest ne akan kuɗin nan? Hawa. Wace Hawa?
Aisha, saboda ba kya son ta, ki nuna ba kya son ta, kin ya yarda. Amma magana ki rinka cewa za ki mata shaidar zirko sharri akan magana ɗaukan wannan kuɗi, ban yarda da haka ba, Aisha. Ki ce ta ɗauki kuɗi.
Wai kina da interest ne akan yarinyar nan ta ce ta ganta ta ɗauka.
Me hujjata?
Me zan ke mata haka ne?
Me hujjarki? Eh?
A gaban ido na fa ta shiga fito daga ɗakin ya Umar da
Ina kuɗi na yake?
Kuɗi ni?
Ina kuɗi na yake?
Wallahi ban ɗau kuɗin kowa ba.
Dala 10,000 da kike sace.
Wallahi ban ɗauki kuɗin kowa ba.
Alhaji,
Ba kin ce kin ganta ba?
Eh Daddy, da ido na na ganki kin fito daga ɗakin ya Umar.
ke yanzu yarinyar nan ina za ta iya kai wata dala 10,000? Ina ma laifin a ce ko 10,000 ce ta ɓata a ce ana yi wa mutum sharri.
Ok, za ta iya ɗaukar naira 10,000? To za ta iya ɗauke min dala 10,000. Ina yake? Me kike je yi ɗakin Umaru? Me kike je yi ɗakin Umaru?
Gyaran ɗaki na je masa, wallahi ban ga komai ba, ni ban ɗauki kuɗin kowa ba wallahi.
Ina kuɗi na? Ta fito min da kuɗi na. Ki fito min da kuɗi na.
Kai. Aisha, ki daina shaidar zir.
Ki fito min da kuɗi na fa. Kai Umaru, kana ina? Ka ji ta ko? Barauniya. Ina kuɗi da na aike ka je ka karɓo min?
Eh Daddy.
To ai kuɗin nan lokacin da ka ajiye su shuka kaya idan makwarwa. Kana fita sum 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 ta je ta ɗauke min dala 10,000 daga ciki. Na je ina irga kuɗin ban gani ba, na zo ina ta gwano koko a nan gurin, ashe ƙanwarka ya albarka ta ganta lokacin za ta shiga ɗaki. Ta kama ta red handed ta satan ma mutane dala 10,000. Ina kuɗi yake? Ka gaya mata ta fito da kuɗi. Shi yasa kullum nake cewa da kai ka kiyaye mu'amala da bara gurbi, ka kiyaye ɗaukar kara da kiyashi, kai ka kasa ganewa. Yau gashi nan ai.
Ni fa wallahi da mu ta ce satin sai na ban da tsaro tun shigo ta gidan Umma ta yi ta kai ta zama.
Ki dalla gafara. Mun shiru na kai.
Ai ni
Ban gane.
Ina da ɗauka Daddy. Dama mu ban gaya maka ba ne ba. Akwai wani abokina da muke aka kasuwanci, shine na bashi kuɗin muke juyawa. Na ɗauka ba yanzu za ka yi amfani da kuɗin, shi yasa.
Dama tuntuni shi yasa nake cewa abu abun nan a hankali. A tabbatar tukunna.
Kawai saboda ka fitar da ita daga cikin batakalar da ta shiga shine kai ka yadda da ƙuduri na sata a zuciyarka? Kana da gafara yau mutane shiru, ka ce da ita ta fito da kuɗi. Ka ɗaukan min kuɗi. Wato, to me kai da kuɗi na? Ina zuwa.
Haɗa gwara hankali.
Ki bar shi ya zuba kina ɗora mata sharrin
To amma ta yaya Umar zai ci shi ya ɗauki kuɗin nan bayan na san da hannuna na ɗauki kuɗin nan na ɓoye? To me hakan yake nufi? Sannan da wani kuɗin zai biya daɗi? Na san ya yi hakan ne domin kada a ga laifinta. Idan kuwa hakan ne, hakan yana nuna kenan zai iya ɗaukan kowane laifi ya ɗora a kansa saboda ita? Idan kuwa hakan ne, ya nuna cewa kenan son da yake mata yana da yawa idan har zai iya ɗaukan kowane laifi ya ɗora wa kansa a dalilinta. Ina, ba zai yiwu ba. Tabbas da sake.
Kuma ko waye ya kawo min shi na bar shi da Allah.
Da Allah ki dakata, dakata dan Allah dan Allah. Ko da yaushe aka zo magana sai ki ce ke ba ke bace ba, kuma abin in na yi bincike sai in gano. Yanzu gashi na ɗakin ki aka kuɗa. A cikin nan ɗakin fa da gani na tsanta bincike kuma zamu ta ce a cikin ɗakin suke.
To shi kenan, ni dai na san tun ina ƙarama ba a taɓa kama ni da zargin sata ba. In rasa me zan ɗauka sai kuɗi? Me zan yi da shi? Me na rasa a gidan nan? Ban rasa ci ba, ban rasa sha ba, ban rasa kayan da zan sa ba. To me zan yi da shi idan na ɗauka, ina zan kai shi?
Haka ne kuma yawa. Ruwa da irin tarbiyyarki, iliminki, ba za ki yi wannan aikin. Sannan kamar yadda kika faɗa komai kina samu a cikin. Na yadda da ke bakin ki da baki. Kuma duk duniyar nan ba mai raina ki. In mai ƙulla sharri da makircinsa sai ya ƙare a kansa. Kin ji?
Insha Allah.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar.
Ba damuwa. I love you.
Ummi, kina da hujja da zaki gaya min wanda zai iya hana ni in yi soyayya da ita?
Hujjata ita ce, Nafisa tana da girman kai. Sannan ba ta girmama ɗan adam a rayuwarta.
Wannan ba hujja ne da zai iya sa in rabu da Nafisa ba. Saboda a duk lokacin da ɗan adam ya kasance yana yin kuskure, ka gani ko kuma zuwa aka yi a gaya maka, to ba gudunsa ake ba. Shiga jikinsa ake yi a ɗora shi akan hanya madaidaiciya. Idan ka yi iyayen ka ga cewa ba zai gyaru ba ko ba ta gyaru ba, sai ka yanke hukuncin da kake gani ya fi. Amma ba akan abin da wani ya zo ya ce wance tana aikata kaza ko wane yana aikata kaza ba. Ba daidai ba ne.
Girman kanta ba zai taɓa bari ta ɗauki shawara ba. Duk abin da za ka faɗa mata ba za ta ɗauka ba saboda tana da girman kai.
Gaskiya Ummi, tsanar da kika yi wa Nafisa ya yi yawa. Babu adalci ki tsanin mutum haka kawai ba tare da ya miki laifi ba. Mai ta miki haka?
Ni wallahi na rasa wata irin mummunan ƙaddara ce ta haɗa rayuwarka da Nafisa. Wanne irin so kake mata? Me ka gani a jikin Nafisa kake so?
Har yanzu dai baki da ƙwaƙwaran hujjan da zaki iya gaya min in daina soyayya da ita. Da haka ni ina nan akan bakata, zan ci gaba da alaƙa da ita. Ya rage naku, in kun samu dama ku sasanta kanku. In ba ku samu ba kuma tsare bari in kira ta.
Ya idan Allah ka kira ta. Ni ba na son jin wannan mummunan muryar nata wallahi.
A'a.
Ni ka kira ta gaskiya raina zai ɓaci.
Dama na biya. Ƙarshen munafiki Sannan kuma ki sani ƙarya fure take ba ta yaya. Duk wani ƙulle-ƙullen ki da munafurcin ki da sharrin da kika ƙulla akan Hauwa. To yanzu na gano ki. Saboda haka wannan abin da kike ki sani ba inda zai kai ki. Aikin banza aikin.
Wasa fari dai. Yanzu ma aka fara masu ba mu gani.
Kin yi riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba, ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa. Matar so, matar so, matar so mai riƙon addini ce son kowa. Daina kuka, ki daina kuka, share hawayenki, Allah na nan. Matar so ita ce wadda ta ɗau addini.